A cikin tsohuwar unguwar Ƙofar Wambai ne aka fara jin labarin. An ce duk wanda ya wuce ta kusa da tsohon gidan Alhaji Sulaimanu Mai Sango bayan ƙarfe 10 na dare, zai ji muryar wata mace na kuka daga cikin gidan. Amma abin mamaki shine gidan babu kowa a ciki tun shekaru 2 da suka wuce, wato shekarar 1979. Mutanen unguwar sun ce Alhaji Sulaimanu attajiri ne wanda ya mutu a wani yanayi mai rikitarwa. Wasu sun ce kashe shi aka yi saboda rikicin gado, wasu kuma na cewa shi da kansa ya ɓoye wani babban sirri a gidan kafin mutuwarsa. Amma babu wanda ya san gaskiya sai wani saurayi mai suna Safiyanu. Safiyanu ɗan jarida ne mai aiki da sabon gidan jaridar Triumph da ke Kano. Yana matuƙar son binciken abubuwan ban mamaki da masu rikitarwa. Lokacin da ya ji mutane suna maganar gidan, sai ya yanke shawarar zai gano gaskiya. "Maganar fatalwa duk zance ne," in ji shi cikin dariya. Wato da yammacin wata Alhamis a watan Agustan shekarar 1981, Safiyanu ya isa ƙofar gidan tare da ƙaramar tocilan rikodarsa, ƙarama ta ɗaukar magana. Iska tana kaɗawa a hankali, bishiyar ƙofar gidan na motsi kamar ta raɗa masa wani abu. Gidan ya tsufa sosai. Ƙofar gidan ta ƙarfe ta yi tsatsa, tagogin sun karye. Amma abin da ya bashi tsoro shine ƙofar gidan a buɗe take kaɗan, kamar wani ya shiga ba da jimawa. Safiyanu ya kunna kai ciki. Yana taka cikin harabar gidan sai wani irin sanyi ya ratsa jikinsa. Shiru, sai ƙarar famfo mai ɗiga. Ɗis, ɗis, ɗis. Ya haska tocilan cikin falon. Tsofaffin kujeru ne a rufe da kura. A bango kuma akwai hoton Alhaji Sulaimanu, idanunsa na kallon Safiyanu kamar zai yi magana. Kwatsam sai rikodarsa ta kunna kanta da kanta. Kir! Safiyanu ya firgita ya ɗaga rikodar. Da farko ya ji amo ne kawai, sai kuma a hankali wata murya ta bayyana. "Ka fita." Ya tsaya cak, muryar mace ce. "Ka fita kafin ya dawo." Zuciyar ba ta fara bugawa da ƙarfi. Nan take sai ya ji sautin taku daga bene. Tap, tap, tap. Kamar wani na sakowa a hankali. Safiyanu ya haska tocilan sama, amma babu kowa. Sai sautin ya tsaya. Shiru ya mamaye gidan gaba ɗaya. Cikin wannan shirin ne Safiyanu lura da wani abu. A ƙarƙashin matattakalar akwai wata ƙaramar ƙofa da bai ganta ba tun da farko. Ƙofar a buɗe take, don haka sai ya shiga a hankali. A ciki akwai tsofaffin takardu, akwatuna da kuma wata jakar fata da ƙura ta lulluɓe ta. Ya buɗe jakar. A ciki akwai kuɗi masu yawa da wasu takardun gwamnati. A binciken da ya yi sai ya gano Alhaji Sulaimanu ba kawai attajiri ba ne, yana ma da hannu cikin safarar kuɗaɗe da sama da faɗi da aka yi tare da wasu manyan mutane a Kano a cikin shekarar 1973. Kafin Safiyanu ya gama karanta takardun, garam, ƙofar ɗakin ta rufe da ƙarfi. Tocilan ɗin hannunsa ta mutu, duhu ya mamaye komai, sai ya ji numfashin wani kusa da shi. Baƙin duhu, sannan wata murya mai sanyi ta yi magana a kunnensa. "Na ce ka fita, yanzu ya dawo." Safiyanu ya juya da sauri sai ya ga wani mutum a tsaye a cikin duhu. Dogon mutum ne sanye da farar jallabiya mai datti. Fuskarsa bata bayyana ba sosai, amma idanunsa suna ƙyalli kamar na mage. Mutumin ya ce, "Ka ga abin da bai kamata ka gani ba." Safiyanu ya zabura zai gudu, amma ƙofar ta ki buɗewa. Sai mutumin ya fara takowa zuwa gare shi a hankali. Tap, tap, tap. Washe gari da safe mutanen unguwar suka ƙofar gidan a buɗe, amma Safiyanu bai kwana a gidan ba. Abin da aka samu kawai shine rikodarsa a tsakiyar falon gidan. Lokacin da 'yan sanda suka saurara, babu komai a cikin rikodin ɗin sai wata murya guda ɗaya. Muryar Safiyanu. Cikin rawar jiki yana cewa, "Ba fatalwa ba ce." Sai rikodin ɗin ya tsaya. Har yau tsofaffin unguwar Ƙofar Wambai na cewa idan dare ya yi sosai, za ka iya jin sautin taku daga tsohon gidan. Tap, tap, tap. Kuma wasu sun yi rantsuwar cewa wani lokaci akan ji muryar wani saurayi yana raɗa a cikin duhu. "Kar ka shiga."